Yana alwala tun a wannan lokacin, tun ma ba a farlanta sallah ba, salloli da yake yi na nafilfilu yana yin su da alwala. To amma gashi wannan ayar tana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, wanda ya nuna cewa alwala ta tabbata ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna cewa alwala a musulunci ta tabbata ne ta hanyar sunna ba ta hanyar alqur'ani ba. Wanda ya ce alqur'ani zalla, to sai zo ya ba da wannan ansar ya kare wannan tirka-tirka, ko dai ya ce ai annabi baya alwala haka yake sallah sai da wannan ayar ta sauka. Domin shi ma dai alƙur'anin da muka yarda da shi, shi yarda da shi. Kuma wannan alƙur'ani abin da ya nuna mana cewa ayar a cikin suratul ma'ida ce. Suratul ma'ida kuma shi ma madaniyatun wahaya yake cewa, ko yana kiranta da wani shi ma a gurinsa madaniya ce. To madaniya a cikinta kuma in banda nan ba inda aka ambaci alwala, in banda a wannan ayar alƙur'ani kakab ba inda Allah ya ambaci alwala, bare ka lalubo wani guri ka ce nan alwala take, aka a nan aka yi magana alwala. Wanda yake nuna maka cewa sunna ita ce ta tabbatar, wahayin sunna shi ya tabbatar da alwala. Shi alqur'ani zuwa ya ƙara tabbatar da wannan wahayin, saboda alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam tagwaye ne, tare suke tafiya, ba za su iya raba su ba. In kuma ka raba su to zaka shiga cikin dirkaniya, zaka shiga cikin dimuwa mutum. Saboda haka zai susuce, matuƙar zai raba addinin abin nan, zai raba alqur'ani da sunna wajen fahimtar addini, to ba zai kai labari ba. Saboda haka wannan aya ba ta zo ba ne don ta kawo shari'a ta tabbatar da alwala'a, ta zo ne don tabbatar da abin da sunna ta tabbatar. Kamar fuskantar alƙibla ne ai, kamar fuskantar alƙibla ne ai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alƙibla yayi sallah tun kafin yayi hijira. Tun kafin yayi hijira daman Ka'aba ake kallo yayi sallah. Amma ayar da ta zo ta ce an juyar da shi zuwa Ka'aba, ai a cikin suratul Baqara take, ko? Suratul Baqara kuma Makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. Kuma abin ya faru lokacin da Yahudawa suka riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kalli Baitul Maqdis. Kallon Baitul Maqdis shi ma ya tabbata a sunna ne cewa Annabi ya kalli Baitul Maqdis. Alqur'ani ba a yi wannan bayanin ba, amma kuma Alqur'ani ya tabbatar da cewa Annabi ya kalli Baitul Maqdis. Lokacin da aka ce ya canza, sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaga ya nuna da can akwai wata alƙibla da suke kai kafin su juya su koma su kalli Baitul Maqdis. Waye ya bawa annabi umarnin ya kalli Baitul Maqdis? Allah ne. A ina wannan umarnin ya tabbata? A sunna. Wanda ya ce ba a sunna ba sai ya nemo shi alqur'ani, inda aka ce wa annabi ya kalli Baitul Maqdis a sunna ne. Shi alqur'ani ba da labarin cewa sun kasance suna fuskantar alqibla, suna fuskantar Baitul Maqdis, kanu alaiha. Sannan Allah ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi. Al-qiblata allati kunta 'alayha, al-qibla nan da kake kanta, kaga ashe akwai wata al-qibla da annabi yake kanta a da, kunta 'alaiha, wanda a da kake kanta. Ta yaya annabi ya kasance akan wata alƙibla? Alƙur'ani ne ce kalla, shi ne ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi ita ta tabbatar da wannan. To daga baya Allah subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya fuskanci Ka'aba. To haka nan ita ma alwala ta tabbata da sunna, sannan daga baya alƙur'ani ya zo ya ƙara tabbatar da wannan. To sannan sai wannan mai littafi ya kawo wato shi ra'ayin cewa wannan aya ta ƙunshi wasu a wani yanayi banda wasu. Wannan idan ya an tafi akan cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, cewa umarni ne na wajibi a kowane yanayi, wanda wasu malamai sun tafi akan cewa umarni ne na wajibi ga wanda yake wajibi akan sai sake alwala, sannan umarni ne na mustahabbi ga wanda bai zama wajibi akan sai sake alwala ba. To shi ya tafi akan ra'ayin farko, saboda haka sai ya ce ad-dalilu ala anna hadha ala ba'd alqa'imina duna ba'd. Dalilin da yake nuna cewa wannan umarni na idza qumtum ila salati ya shafi wasu banda wasu, sai ya ce ma haddathanahu Abdullah ibn Hashim. Abdullah ibn Hashim shine ibn Hayyan al-Abdi Abu Abdurrahman at-Tusi, mutumin Tus ne, Tus cikin ƙasar Iran ne, garin Abu Hamid al-Ghazali.
Tus gari ne a Iran, kusa yake da Tehran. A nan aka haifi shi wannan malamin, amma daga baya ya dawo Naisabur, ya koma Naisabur da zama. Naisabur shine garin da shi wannan malamin da muke karanta littafinsa yake zaune. A garin Naisabur ya zauna. Don haka kaga a watakila a nan ya ji hadisin a wajensa. Lokacin da ya dawo garinsu da zama, a nan ya saurari wannan hadisi daga wajensa. Ya rasu shekara ta 255. Imam Muslim ya fitar da hadisinsa. Za mu ga yana daga cikin waɗanda shi wannan malami ya fitar da wasu daga cikin hadisansa kamar guda 75. Shi kuma ya ji daga malaminsa Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id shine Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh At-Tamimi, Abu Sa'id abin nan Abu Sa'id Al-Qattan. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda aka yi a garin Basra a Iraki. Da a lokacinsa yana daga cikin manya-manyan hafizan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abun koyi ne. Yana daga cikin malaman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, kuma abun koyi ne, mutum ne mai ibada ƙwarai da gaske. Ya rayu shekara 78, yayin da ya rasu shekara ta 198, 198, wato ƙarshen ƙarni na biyu, ƙarshen ƙarni na biyu ya rasu, yana da shekara 78. Kusan duka littattafan hadisan nan guda shida da ba wasu littattafan hadisai na masanid da musannafat, babu inda babu hadisin shi wannan malami Yahya ibn Sa'id al-Qattan. To shine sai malamin kuma ya canza sanadi, sai ya koma zuwa ga malaminsa na biyu, shine ya ce wa haddathana Ishaq ibn Mansur. Wannan ha'un din tana nuna tahwilus sanad, wato yanzu sanadi guda biyu ne zai hada wajen kawo wannan hadisi, ta wato ta hanyar malamai guda biyu cikin malaman sai ruwaito wannan hadisi. Hanyar farko shi Abdullahi ibn Hashim, hanya ta biyu kuma shine Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. Ishaq ibn Mansur shine Ishaq ibn Mansur ibn Bahram al-Kausaj, Abu Yaqub at-Tamimi al-Marwazi. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai na Maru, cikin garuruwan Mawara an-Nahar. Yana daga cikin manyan malamai na hadisi, kuma yana daga cikin ɗaliban Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya saurari, ya zauna tare da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Ya yi musu tambayoyi daban-daban da suka shafi addini da suka shafi fiqhu, kuma ya riƙa rubuta tambayoyin da yake musu. Duk tambaya idan ya yi musu suka ba shi ansa zai rubuta, kuma ya je ya nuna musu su yi masa wato kamar sa hannu akan cewa eh, yadda ya rubuta ansar haka take. Haka ya tara wato kaya na ilimi sosai koma garinsu. Da ya koma garinsu sai ‘yan bida'a suka riƙa masa dariya, suna masa izgili, suna cewa wannan tarin tambayoyin da kai wa Ahmad ibn Hanbal yanzu dai ya sake ra'ayi, wato kana ɗauke da tsofaffin ra'ayoyinsa ne, yanzu dai ya sake ra'ayi. Saboda haka duk ansar da zaka ce Imam Ahmad yanzu ya baka ba haka take ba. Saboda haka abin ya dame shi, sai ya samu buhu ya tattara waɗannan littattafan da ya rubuta na amsa tambayoyin Imam Ahmad, ya rubuta ya sa a buhu, ya ɗauka a bayansa, ya taka da ƙafa har sai da ya je Bagadaza, yana ɗauke da su a bayansa. Ya je ya samu Imam Ahmad, ya dinga karanta masa tambaya ɗaya bayan ɗaya, yana nuna masa rubutunsa a jiki, ya tabbatar masa cewa eh, wannan ansa ta ce kuma ina kai, sannan ya dawo gida. Saboda kaga ya toshe duk wata abin nan, kuma ya nuna maka yadda suka ɗauki ilimi da muhimmanci, saboda kada a lalata masa iliminsa. Saboda aka yi wannan tattaki da ƙafa, aka yi ɗauke shi ala zahrihi, akan gadon bayansa, sai da ya je Bagadaza ya je zauna, Imam Ahmad ya tabbatar masa da wannan. Ya rasu shekara ta 251. Imam Bukhari da Muslim da sauran marwaita hadisi duk sun rawaito hadisin wannan bawan Allah. Akwai masail ɗinsa tana nan, waɗannan tambayoyi suna nan a buge a yanzu haka, tambayoyin da yawa Imam Ahmad da kuma abokinsa, abokin Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahuya.
Shi kuma ya ji daga malaminsa Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ibn Hassan al-Anbari. Al-Anbari maulahum al-Basri, shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman Basra ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka san mazajen hadisi da illolin hadisi. Daidai lokaci ɗaya, shekara ɗaya suka rasu da shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shekara ta 198 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana ɗan shekara 73. To dukkan su biyun, da Abdurrahman ibn Mahdi da Yahya ibn Sa'id al-Qattan, sun ji wannan hadisi daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Sufyan a wannan isnadin shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ɗaya daga cikin manyan limaman hadisi, manyan limaman wannan addini. Mutumin Kufa ne, kuma amintacce ne, hafizi ne, mai masanin fiqhu kuma mai ibada. Imam ne kuma hujja ne. Kusan a lokacin Imam Malik kusan a ɗabaka ɗaya suke, ma'ana a aji ɗaya suke, a mataki ɗaya suke, da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a Kufa, da Imam Malik a Madina, da Al-Auza'i a Sham, da Layth ibn Sa'ad a Masar. To duka waɗannan kusan suna aji guda. Al'umma ta yarda da iliminsu, ta yarda da taƙawarsu, ta yarda da imaninsu da tsoron Allahnsu. Saboda haka ana karɓar ilimi daga wajensu. To shi Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya rasu shekara ta 161, ya riga Imam Malik rasuwa. Imam Malik ya rasu 179, 79, shi kuma ya rasu da 161, yana da shekara 64. Babu wani littafin hadisi cikin littattafan hadisan nan sanannu da babu hadisan shi wannan malami Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Shi kuma daga malaminsa Alqama ibn Marsad, shine al-Hadrami, Abu al-Harith al-Kufi, shi ma ingantaccen malami ne, kusan malaman hadisi gaba ɗaya ashabul kutub sitta duka sun ruwaito hadisansa. Shi kuma ya ji daga Sulaiman ibn Buraida, shine ibn Buraida ibn al-Husayb, mahaifinsa sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, Buraida ibn al-Husayb. Sulaiman dan uwansa ne, akwai Sulaiman akwai Abdullahi, dukkan su ƴaƴan Buraida ibn al-Husayb ne, amma shi Sulaiman ɗin yafi ilimi, yafi Abdullahi ilimi. Tagwaye ne aka haife su, in tagwaye ne, akwai Sulaiman akwai Abdullahi, amma shi Sulaiman ɗin yana gaba a ilimi, kuma alƙali ne, yayi alƙali a Maru, yayi alƙali a nan. Ya rasu shekara tana 105, yana shekara 90. Imam Muslim ya fitar da hadisin sa, haka nan sauran malamai guda huɗu su ma sun fitar da hadisin sa. Mahaifinsa shine Buraida ibn al-Husayb, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al-Aslami ne, Abu Sahal, babban sahabi ne wanda ya musulunta gabanin yaƙin Badar, amma bai samu halartar yaƙin Badar ba, da kamar yadda aka sani yaƙin Badar ba an shirya shi ba ne, haka ya zo musu ala ghairi mi'at. Ya rasu shekarar hijira tana 63. Don haka idan muka dubi salsalar hadisin za mu tabbatar da cewa wannan hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka nan Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Darimi duka sun ruwaici wannan hadisi da yake gaban mu. Yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama yatawaddau inda kulli salah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin alwala yayin kowace sallah. Ce kana za ta iya zama tamma ce, sai zama yawmu fa'iluha ne. Kana afwan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli salah falamma kana yawmul fath. Kana ɗin nan za ta iya zama kana yawmul fath, da zama kana tamma ce, yawmu fa'il ne. Wato falamma jaa yawmul fath, lokacin da fathu Makka ya zo, ko kuma ka ce kana naqisa ce, sai ta zama yawma kana, falamma kana yawma ay kana zamanu yawmal fath, lokacin da buɗe Makka ya zo. Yawmul fath shine fathu Makka. Fathu Makka shine babban fatahi da Allah subhanahu wataala yawa Annabi sallallahu alaihi.